Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau dai a fusace na fito, Allah sa dai kada ma na yi magana da ƙarfi har in gama. Wannan bidiyon na yi ta ne zuwa ga masu kuɗin Najeriya da masu mulkin Najeriya da talakawan Najeriya da duk wani ɗan Najeriya. Amma zan fara daga masu ƙasa, masu ƙasa a hannunsu. Ina kallon TikTok na ga wani bidiyo na matar First Lady ɗinmu ta da, wacce she's my role model, ina santa, mai girma Gwaggwan Ganduje. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san Gwaggo ya haɗa ni da ita, ina so in ga Gwaggo. Na biyu, in wani bai san Gwaggo ba, dan Allah ina so a haɗa ni da mijinta da ta ce yanzu ƙasar gaba ɗaya 75 local government a ƙarƙashin su yake, saboda shine shugaban fatin APC. Kuma wannan fatin in ta tsinke Ganduje ne, in ta yi kyau Ganduje ne. Kamar da Gwaggo ta faɗa a wani biki da na ji ta yi magana. Wanda ya san Ganduje, don girman la ilaha illallah, ina so a haɗa ni da Ganduje in gan shi. Mutum na uku da nake nema na gani shine Nuhu Ribadu. Wanda ya san Nuhu Ribadu zai iya kai ni in zauna da shi, ina so na gan shi. Amma zan faɗi abubuwan da ya sa ma nake so in gansu a wannan bidiyon nawa. Ina ƙoƙari ne kada na yi magana da ƙarfi saboda na faɗa sunan manya. Ina so na gansu ne saboda na rubuta wani littafi da ake kira Baratili Karatu Danke akan almajirai. Ina neman su ne saboda akwai wata ƙungiya da muka buɗe shekara 10 da ta wuce mai suna Await Fund, Almajirai Welfare Education Trust Fund. Sai da muka nemo masu almajiran Najeriya muka buɗe tare da su. Ina neman su ne akan wani littafi da na rubuta, Girls and Women in Nigeria, a ƙarƙashin wata ƙungiya da muka fara da Ngozi Owele, Girls and Women in Nigeria. Sai muka yi wannan littafin, muka buɗe ƙungiyar Girls and Women in Nigeria Entrepreneurship Club. Ina so na yi ɗan ƙorafi. Duk abin da yake faruwa na Najeriya, akwai haƙƙin gwamnati 1000, 1 million percent. Akwai ai haƙƙin talakawa 100%. Akwai haƙƙin masu kuɗi 100%. Ina so na fara da mai kuɗin da ya fi kowane kuɗi a baƙin mutum na duniya, Baba Aliko. Ina wuni? Shi ma Baba Aliko, wanda ya san shi, dan Allah dan Annabi ina so ya haɗa ni da shi, ina so in zauna da Baba Aliko Dangote. Sati 2 da suka wuce an ga Baba Aliko Dangote ya fashe da kuka akan gidan mansa, refinery ɗinsa. Baba Aliko Dangote ne shekara 70 yake nema, ya wuce 65. Kuma shi Allah ba bai ɗaura mishi nauyi da yawa ba, sai nauyin arzikin da Allah ya mishi, sai dangi da iyali. ‘Ya'yansa duka na san sun yi aure da well to go. To amma Baba Aliko Dangote, a ganin ka almajiran Kano wa Allah ya ɗaura in ba kai ba? Baba Aliko Dangote, yaran talakawan Kano da ba su cin abinci, ba su ci abinci sun tashi ba, a ganin ka ba alhakinka ba ne a matsayinka na mai kuɗin Kano idan aka bi hadisai da ayoyin Alkur'ani? Baba Aliko Dangote, makarantun Kano da suka lalace, ba za ku iya community development ba, ku ɗauke wa gwamnatin Kano primary school da secondary school? Banda Baba Aliko Dangote, ina ya yabuwa? Ba za ku iya ɗauke wa gwamnatin Kano primary da secondary school ba, kun bar ma gwamnati komai, ku rage mata raɗaɗi mana. Ina ai Ranau? Ina 'yan kasuwan Kantin Kwari? Ya za a yi ba za ku rage ma gwamnati nauyin primary da secondary school ba, ku batta da sauran abubuwa, ku biya malamai makaranta, ku gyara primary, ku gyara secondary school na 44 local governments, ku buɗe wani kundi mana. Najeriya nan ba ta mu ce, wallahi in ta rushe duk muna cikinta. Yadda wa'annan talakawan suka fito suna fasa kwamfuta da almajirai da wasu wanda ba san kwamfuta ba, dole su fasa kwamfuta. Ni ba zan fasa kwamfuta ba ina ganta, ni ba zan yaga takarda ba ina ganta, ni ba zan fasa kwalbatin titi ba. Ba su da mota, za su fasa kwalbati, za su fasa titi, ba su suke hawa ba, da kafa suke yawo, su ta garari suna neman abin da za su sa a ciki. Za su fasa kwamfuta saboda ba su iya ba, ba a koya musu ba, ba su santa ba. Za su yaga takarda, za su ɗauke kujera su siyar, kuɗi suka sani, don shi suke siya su ci abinci. Ba za ku ba yaran nan ilimi ba?
Baba Ganduje, ina neman ka ne saboda gaskiya wannan political appointment da kuke rarrabawa daga minista har SA har parastatals da kuke bayarwa, wa'anda ba su da grassroots kuke ba. Dan da kun ba mutanen da suke da grassroots, da talaka ya gane kuna mulki, da ya ci wani abu. Saboda lokacin Goodluck administration, Ngozi Iweala ta ba gwamnati aiki, aka ba mu, har gobe har jibi muna da ƙungiyar matan da muka kafa. Ya za a ce ma'aikatan ku ba su gyara? Na san ministoci a wannan administration din, har da wanda muka zauna aji ɗaya na secondary school. Akwai ƙawata, 'yar uwata, minista ce. Na je da kundina na same ta akan maganan girls and women in Nigeria, tunda mace ce. Ina jira in ga taimakon da za ta yi mana. A wannan mulkin na bi ministoci, na je da kundina na abubuwan rubutu mu da muka yi da littafan da muka rubuta saboda a taimaki al'umma. Kowa ka je sai ya ɗauka bara kake. Akwai SAs ɗin da muka sani, na kira su kamar so 10, abinda za a tallafa wa ƙasa a yi aiki. Wallahi tallahi ba su ɗaukan waya, kashe ta suke, gani suke, roƙo suke. Ban bayan mu fa ba fa 'ya'yan talakawa bane. Ni babana almajiri ne, shi sa nake da matsala akan almajirai. Amma babana kafin ya mutu sai da ya kawo turawa wajen 18 sun buɗe kamfaninnika, an ɗauki ma'aikata, har gobe suna nan suna taimaka a Najeriya. Kuma almajiri ne. Saboda haka muna da kundin da zamu bada, an ɗauki ma'aikata. Dan me yasa za a ce almajiri ba zai zama wani ba? A lokacin su Sardauna da kashe su iyayen mu aka aida ba su haife mu ba. Kuma ni tun daga primary har zuwa ƙasar waje da na je ne karatu, gwamnatin Najeriya ce ta ɗauki alhakin tafiya na. Babu abin da bana siyarwa: kuli-kuli, shinkafa, manja, takalmi, riga da zani, ɗinki, ba abin da ba mi ba. Muna da ilimin da zamu ɗan taimaka ma grassroots. Kun ɗauko SAs da ministers kun ba mutane masu sa Louis Vuitton. Ya za a ce SA ɗin president ya zo yana biki, yana kashe miliyan 100, miliyan 200, ana ɗauka a TV ana nunawa a TikTok, a social media? Ya za a ce ma'aikatan da kuke ɗauka, ma'aikatan aiki kuke ɗauka aiki, suna sa Louis Vuitton, suna hawa manya-manyan motoci? Wallahi ran nan da na je National Assembly, wata mota da na ganta, wata bambalasta, wallahi tsoro na ji. Ni wata mota ma ko an bani, wallahi ba zan hau ba. Ana yunwa a garinku, ana kishin ruwa, ƴan uwanka na kusa da kai ba su iya biyan ma 'ya'yanka school fee, mutanen anguwanku, mutanen ƙauyenku ba su cin abinci. Kun ɗauko mutanen da ba su san grassroots ba. Da sun san grassroots da ba su taimake ku ba. Da sun san grassroots da sun bar abin da yake faruwa ya faru yanzu. Mu rage son kanmu fa, mu ji tsoron Allah fa duk abin da muke yi fa. Daga ƙarshe, wanda ya san Gogo da Baba Ganduje da Nuhu Ribadu, ina so in zauna da su in musu sharing ɗin kundin nan wanda zai iya taimakon mutane miliyan 100 a Najeriya. In ma ba zai taimaki miliyan 100 ba, a bar mu mu taimaki miliyan mutane a Kano da Kaduna, a inda muka fi ƙarfi za mu iya. Wannan grass ɗin namu ne, kullum sai mun taimaka mutane, kullum sai mun aika da kuɗin cefane, kullum sai mun aika da kuɗin abinci. Dan la ilaha illallah, gwamnatin Najeriya ku canza, masu kuɗin Najeriya ku canza, ku kuma talaka ku daina vandalizing ɗin kayan ƙasar ku. Duk da ba ku gane meye mulkin ba, kun ga kamar nasu ne. A yi haƙuri, a kuma haƙuri, a kuma haƙuri, kuma a ci gaba da wa Najeriya addu'a. Allah kuma ya sauya mana duk baƙin cikin da muke ciki, Allah ka mana alheri. Wannan gwamnatin, alherin da kuka ce za ku ke ta ga mutane, muna jira. Ubangiji Allah ya ba ku ikon aiwatarwa. Amma gaskiya ma'aikatan da kuka ɗauka ba su taimaka muku. Ku canza lale, a canza lale. Salamu alaikum.